Jama'a. Da fatan za a biyo mu a yi sauraro lafiya.
Ko a ɗan rage ko?
Muleka mu gano daga Radio Freedom, muryar jama'a.
Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ba da umarnin a kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar nan. An gurfanar da wani babban lauya a nan Kano bisa zargin halasta kuɗaɗen haramun. Muna ɗauke da rahoto na musamman kan hasashen da masana suka yi na ambaliyar ruwa a Kano. Daga ƙasashen ƙetare kuma an zargi 'yan sanda a Uganda da zargin wasu 'yan majalisa biyu da laifin kisan kai.
Da Radio Freedom, muryar jama'a.
Masauraro, assalamu alaikum. Yau na 7 ga watan Satumba shekarar 2021, wanda ya daidai da 29 ga watan Almuharram. Hijiran maki na Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1442. Kan labaran aka riga aka ji, yanzu kuma ga cikakkun labaran Muleka Magano tare da ni Muktar Yahya Usman. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci manyan hafsoshin sojin ƙasar nan da su lalubo hanyoyin magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya ba da umarnin ne a yau Talata yayin wata ganawar awanni 3 da manyan hafsoshin ƙasar nan. Shugaba Buhari ya jaddada buƙatar a kawo ƙarshen 'yan ta'adda waɗanda hafsoshin suka ce an cin musu da dama. Haka zalika ya ce za a iya cimma matsalar tsaro a ƙasar nan amma sai jama'a sun ba da haɗin kai. A yanzu dai ana dakon ƙarasowar jirgin yaƙi na shida da ƙasar nan ta siyo daga ƙasar Amurka da zai taimaka wajen yaƙar 'yan ta'adda. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta umarci wasu 'yan kwangila uku da aka baiwa aikin mazaɓu na gina wasu ajujuwa a makarantun firamare a nan Kano da su koma bakin aiki tare da kammala shi ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban tawagar ta ICPC da ya jagoranci duba ayyukan, Bukar Gadima, ya ba da umarnin yayin binciken aikin mazaɓu da hukumar ta kai ziyara a jiya Litinin. Jaridar Sulabas ta rawaito cewa hukumar ta duba wasu ayyukan mazaɓu na majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Madobi da Kura da Garin Malam. Sai dai a ƙaramar hukumar ta Garin Malam, hukumar ta gano cewa akwai wasu makarantun firamare uku da aka ba su rahoton cewa an kammala su, amma da suka kai ziyara sai suka taras babu gaskiya a cikin lamuran. Don haka hukumar ta ba da umarnin 'yan kwangilar su koma tare da kammala aikinsu. Kuma tawagar hukumar ta kai ziyara aikin garin da wato garin da ke yankin karamar hukumar Warawa da makarantar firamaren kimiyya ta Shekarau Science Primary da ke yankin karamar hukumar Tarauni, inda ta gano yadda wani aikin mazaɓan na Majalisar Dattijan Kano ta Tsakiya na shekarar 2020 da aka yi ajin ke yin yoyo bayan ga rashin zuba masa kujerun zama da sauran kayan aiki. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce ta fara aikin nazartar dokokin ƙungiyar a faɗin ƙasar nan. Shugaban sashen bincike na ƙungiyar NLC, Dr. Ono Omohin, ya bayyana haka a yau Talata yayin wani taron tattaunawa kan fito da sabbin dabarun inganta ayyukansu. Ya ce sake nazartar dokokin ƙungiyar zai ba da dama wajen yin tafiya kafaɗa da kafaɗa da dokokin ƙungiyar ƙwadago ta duniya ILO. Dr. Ono ya kuma ce an tsara nazartar dokokin ne ta hanyoyi uku, musamman ma tattaunawa da masu ruwa da tsaki don daidaita dokokin da na ƙungiyar NLC ta duniya. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta gurfanar da wani babban lauya, Barista Dalhatu Shehu Usman, bisa zargin cin amana. An dai gurfanar da lauyan ne gaban mai shari'a Muhammad Jibril da ke kotun majistare mai lamba 12 da ke gidan Murtala. Da ke karanta wanda ake karar, lauyan gwamnati Barista Zaradin Hamisu Kofar Mata, wanda ake karar ya musanta laifukan. Sai dai lauyan da yake kare wanda ake zargi, Barista Mujibur Rahman, ya buƙaci kotun ta ba da belin wanda ake karewa. Wakilinmu na kotu Bashir Inuwa ya ruwaito mai shari'a ya ba da belin amma akan wasu sharaɗai. Ya ce zai biya miliyan 1 a ajiye, sannan zai gabatar da mutane masu gidaje a nan Kano. Sannan wanda ake tuhuma ya ji ₦500,000 a kotun.
Haka kuma an sanya ranar 16 ga watan Satumbar da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani matashi da ake zargin yana amfani da ƙungiyar masu noman auduga ta bogi wanda ke damfarar manoma. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Kiyawa ya ce matashin mai suna Buhari Hassan an cafke shi ne bayan da aka shigar da ƙorafe-ƙorafe a kansa, kuma tuni matashin ya amsa laifukan da ake zarginsa.
Mun samu korafe-korafe a kansa akan yadda yake amfani da wato ƙungiyar manoman auduga a nan Kano ke damfarar mutane. Yanzu haka dai mun samu masu korafi a kansa da dama wanda duka ya amsa akan cewa ya karɓi kuɗaɗen su miliyoyin kuɗi da sunan wannan ƙungiya. Haka zalika wakilan ƙungiya su ma sun shigo da korafi. Kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shu'aibu Dikko ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf a ƙarƙashin OC na anti-kidnapping wato SP Shehu Dahiru, wanda yanzu haka bincike ya yi nisa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan laifuka.
Wasu daga cikin waɗanda matashin ya damfara ya karɓe musu kuɗaɗensu sun bayyana yadda al'amarin ya faru.
Dan asibiti na gado na azzalimi wanda ya cuce mu, abokin zaman mu ne, amma ya zalunce mu, idan Allah ya saka mana. Saboda ya zo zummar mu manoma zai taimaka mana da tallafin noma na auduga. Mun taimaka masa da abin da yake kawai iyalinsa da wani azumi da ya wuce shekara 3 kenan da ya wuce.
Za kaddara ce ta kawo ni na game da wani azzalumi zalunce ni. Ya zo guri na yana karɓar kuɗi akan zai taimaka mu ɓangaren noman auduga, mun kuma da mun noman shine sana'a. Sai muka saki jiki akan muna tare da shi, muna ɗan taimaka masa gidansa ɗan abin da zai ci har izo ice da mu ya samu aiki a gurin. Saboda haka taimakon da muka mai shi ma ina neman isaka mana. Na saki jiki akan ina buga wannan takardu ina ba ina ganin kamar original ne.
Buhari Hassan shine matashin da ake zargi da aikata laifin damfarar, ya yi ƙarin bayani kan yadda ya damfare su.
Takardu na jabu da kuma neman mutane zan ba su tallafin noma, kuma alhalin ba haka ba ne. Damfara sun kai takwas sanar noman auduga. Eh, na taɓa yi musu aiki a da, daga baya na aikata musu laifi na daina zuwa. Na buga wasu ID card a ciki wanda ba bisa ka'ida ba. Da na tabbatar na yi laifi sai na daina zuwa gurin aikin gaba ɗaya. Kuma sai na zo na ci gaba da yin wannan aikin wanda na san cewa ban kyauta kaina ba, ban kuma kyauta wanda na yi wa ba. Eh, sana'a ta dai ita ce dai sana'a farinta, ita ce dai tsohuwar sana'a ta. To gaskiya haka ne, kuɗaɗen daban-daban na karɓe su da kaɗan kaɗan. Dukkan su ba wanda na taɓa karɓar miliyan 1 a hannunsa kai tsaye. Kaɗan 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 ne kuɗaɗen gaba ɗaya. 50,000, 100,000.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito rundunar 'yan sanda na gargaɗin mutane da su gujewa baiwa duk wanda ba su gamsu da shi ba kuɗaɗensu domin kaucewa faɗawa hannun ɓata gari. To masu larurar laka sun koka kan yadda al'umma ke kyamatar su saboda lalurar da suke da ita. A cewar su jama'a na yi musu kallon mabarata da zarar sun shiga cikin su. Wannan dai yana zuwa ne ta bakin 'yan ƙungiyar da suka kasance a cikin shirin duniyar mu a yau na nan gidan Freedom Radio a yau. Wakilarmu Zainab Aminu Bakori na da ci gaban labarin.
Masu lalurar laka sun koka kan yadda jama'a ke mayar da su saniyar ware ko kuma suke kallon su a matsayin mabarata. A cewar shugaban ƙungiyar tasu, Malam Ɗanladi Haruna, cutar kullum karuwa take a cikin jama'a. A cewarsa, a da za a iya ƙirga waɗanda ke ɗauke da cutar, amma a yanzu abin ya sha bamban. Ya ce, a yanzu haka a asibiti ɗaya a nan Kano, ana samun masu cutar sama da 4,000, ga kuma rashin kuɗin magani.
Abin tashin hankali shine a wata 10 ka samu ƙididdiga wurin mutum 4,600 sun samu da wannan abu. A Kano ma nan asibiti ɗaya, asibitin Dala, wayanda suka je suka shigar cewa an kawo mutum an ga lalurar laka ce. An samu mutum 4,600 har da saba'in da wani abu. Wata 10 kacal, ba kai zancen sauran asibitocin ba. To da yawa kuma in aka zo saboda babu kuɗin da za a yi abin da ya kamata. Illa iyaka kawai a koma gida, wani a ce a yi mara rikiya, wani kuma a bari sai ta Allah kawai. Yara ƙanana suna kamuwa da wannan lalura. Ko yaro zai je makaranta an buge shi, ko garin wasan banza ko kuma guje-guje ya faɗi.
Malam Ɗanladi ya ce kashi 70 na dalilan da ke janyo cutar shine haɗarin mota, sai kuma waɗanda ake haifa da
Kaso wurin 60 dai ko sama da haka ma dai tana kasancewa ne ta hanyar haɗari. Haɗarin kuma ya samu rabuwa shi ma kashi-kashi. Akwai haɗari na mota, akwai haɗari na babur ko a daidaita sahu, akwai haɗari na wajen irin waɗannan haɗarurrukan. To kuma akwai haɗari na kamar ma'aikata masu aikin fenti ka faɗo daga cikin ko kuma masu ɗaukan abu a irin kamar nauyi na dawanau ko siminti, da kuma da an samu wadda ga nan an Wuya shi kenan, shi ma ya faɗo ya shigo wannan lalura. Ɗaukowa daga bene, to haɗarin kenan. Daga ƙauyuka kuma karkara an ka shiga zaka ga mafi yawanci nasu faɗuwa daga kan bishiya.
Malama Rukayya guda ce daga masu ɗauke da cutar, ta ce rashin jansu a jiki da jama'a sa yi yasa suke keɓe kansu ba don suna so ba.
Ai keɓe wannan ina zaton ba abin da ya kai shi ma yanzu shi ke sa maka zafin zuciya, shi ke sa maka ma abubuwan da kake yi duka ba mai kyau ba, ba mai wannan ba. Kaga idan yanzu za a haɗa ka da jama'a ku ɗan fita waje ka ɗan ji daɗi, ka zo ka zauna a gida, za ka ƙara jin daɗin sosai. Eh, kullum kana gida, kullum kana gida, ba daɗin haka zaman a cikin gida. Kuma kamar yadda yake faɗa, wannan ciwo wani ma abin da zai iya samun sa kamar rashin lafiya ce kawai za ta zo, Allah ya kawo mishi, sai kawai yanayin hakan ya zauna. Kamar yanzu rayuwa ta ni ma kawai TB meningitis ne na brain.
Ita ma Maryam Muhammad da ta kasance a cikin shirin kira ta yi ga al'umma da su dinga taimakon masu irin wannan cutar, ko da kuwa da magani ne ko ɗaukan nauyin karatunsu. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
To tun bayan samun 'yancin kai da wasu ƙasashen Afirka suka yi, an ga yadda ake ta yawaitar samun juyin mulkin soji a nahiyar ta Afirka. Masana siyasa da kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon lamarin a matsayin ci bayan demokuraɗiyya a nahiyar ta Afirka. Wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale ya duba kan lamarin, ga rahotonsa.
A baya-bayan nan dai an ga yadda sojoji a ƙasar Gini suka jagoranci wa shugaban ƙasar Alpha Conde juyin mulki. Har aka jiyo sojojin na sanar da za su kafa sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya cikin makonni masu zuwa. Shugaba Alpha Conde mai shekaru 83 da sojoji ke tsare da shi ya tsawaita mulkinsa a shekarar da ta gabata, inda ya so ya jagoranci ƙasar a karo na uku.
An samu sport?
Haka zalika an ga yadda aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Mali Ibrahim
Sport.
A'a.
Boubacar Keita juyin mulki a watannin da suka gabata. A jamhuriyar Nijar ma an daƙile wani yunƙurin juyin mulki a watan Maris, kwanaki
An samu.
Babu?
kafin a rantsar da sabon shugaban ƙasar.
Hantsi.
A ƙasar Zimbabwe ma an ga yadda sojoji suka kawo ƙarshen mulkin shugaba Robert Mugabe a shekarar 2017,
Akwai weather amma.
Eh, na
wanda ya shafa shekaru 37 yana mulkin ƙasar. A watan Afrilun da ya gabata ma, bayan mutuwar shugaban Chadi Idris Deby, sojoji sun naɗa ɗansa a matsayin shugaban riƙo da wasu 'yan adawa a ƙasar suka kira shi da juyin mulki. To ko ya 'yan Najeriya ke kallon wannan batu?
Gazawa da al'umma suke yi da salon mulkin mutum ɗaya, suna gajiya da salon mulkin mutum ɗaya.
Ai ya kamata a ce juyin mulkin da suka yi ma ai dama yayi. Kaga wannan ai maslaha suka nema ma ƙasar su don sun yi juyin mulki.
Yana da alaƙa da zaluncin da shuwagabanni suke yi, ƙin ba wa talaka haƙƙinsa da kula da lafiyarsa da dukiyoyinsa, an maida rayuwarsa kamar kiyashi.
Farfesa Kamilu Sani Fagge mai sharhi ne kan al'amuran siyasa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano ya ce koma baya ne mai yawa samun yawaitar juyin mulki a Afirka.
Shi dai juyin mulki na soja a ko'ina ya faru ci baya ne ga tsarin dimokuraɗiyya da kuma tafiyar al'umma a wajen ci gabanta. To amma in ana ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. A lokacin da aka yi ta juye-juyen mulki a ƙasashen Afirka da kuma dai ƙasashe masu tasowa, akwai abubuwa da yawa da suka haddasar da
Kina da weather, Amina? Ita zan ɗauka next.
Next.
wannan. Akwai batun cin hanci da rashawa da almubazzaranci da kuɗaɗen gwamnati, akwai murɗiya da kama karya na 'yan siyasa.
Kana
Ko me masana shari'a za su ce kan wannan batu? Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai zaman kansa a nan Kano, ga abin da yake cewa.
Lallai yawan juyin mulki da ake a ƙasashen Afirka yana taɓa alaƙa ba ma tsakanin ƙasashen Afirka ba, tsakanin ita wannan ƙasar da aka yi juyin mulkin yawanci da duka ƙasashen duniya. Yanzu kusan akwai world order, ƙa'ida ce ta duniya cewa duk ƙasar da aka sami juyin mulki da ƙarfin bindiga ba da ƙarfin ainihin ƙuri'a ba, to duniya ba sa recognizing ɗin wannan ƙasa. Wani abu ne a international law wanda idan ta same shi ba tana cikin ha'ula'i. Yanzu ƙasashe da dama na duniya wanda za ku ga cewa ba su recognition ba, to ba za su yi abubuwa da dama ba. Hatta dukiyar take wata ƙasa ko kuɗaɗen wannan ƙasar da suke ƙasashen waje ba za ka iya taɓawa ba.
A Najeriya dai, rundunar soji ta yi gargaɗi ga masu kira gare ta da ta kwaci mulki daga hannun gwamnatin farar hula, inda ta ce za ta hukunta duk wanda aka samu da irin wannan ikirarin. Ahmad Hamisu Gwale, Freedom Radio.
Daga ƙasashen ƙetare, rundunar 'yan sandan Uganda ta zargi wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar su biyu da hannu a jerin kashe-kashen da suka faru a lardin Masaka da ke tsakiyar ƙasar. An tuhumi Alan Sewanyana da Muhammad Ssegirinya na jam'iyyar National Unity Front da laifukan kisan kai da kuma yunƙurin kisa. Sai dai mataimakin shugaban jam'iyyar su Martin Ngoga ya shaidawa BBC cewa ana tuhumar 'yan majalisar ne da zammar rage ƙarfin jam'iyyar a yankunan karkara. Wasu 'yan daba ne ɗauke da adduna Suka kashe mutane 26 a yankin a makonnin baya-bayan nan, wasu ma ɓaƙure su aka yi suka mutu. Kakakin rundunar 'yan sandan Fred Enanga ya shaida manema labarai ranar Litinin cewa 'yan majalisar biyu su ne suka kitsa kashe-kashen, kuma sai da suka yi tarko akan hakan, wato akan hakan suka kusa da Kampala, babban birnin ƙasar. Yanzu kuma ga rahoton hasashen masana yanayi da ka iya kasancewa a gobe da ma a nan Kano da wasu sassan ƙasar nan har ma da jamhuriyar Nijar.
Masana yanayi ya bayyana cewa Kano a gobe yayyafi za a yi da kadawar iska kan ma'aunin Celsius 22, daga bisani ya karu zuwa 29 tare da hadari da kadawar iska. Katsina gari ne zai washe kan ma'aunin Celsius 22, daga baya ya karu zuwa 29 tare da kadawar iska. Kaduna yayyafi za a yi da kadawar iska kan ma'aunin Celsius 25, daga bisani ya karu zuwa 27 da kadawar iska. Abuja hadari za a yi da kadawar iska kan ma'aunin Celsius 23, daga baya ya ci gaba da zama a haka kan ma'aunin Celsius 28. Lagos makamancin wannan yanayin za a yi kan ma'aunin Celsius 25, daga bisani ya karu kan ma'aunin Celsius 29. Idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, Maradi da Zinder, yanayin hadari za a yi kan ma'aunin Celsius 24, sannan ya karu zuwa 29 tare da kadawar iska. Maryam Ahmad Alim Manzo, Freedom Radio.
Duk na sauraron labaran Maleka Magano daga nan Freedom Radio, Muryar Jama'a, kwata Internet Freedom Radio Nigeria.com. Kuna iya aiko mana ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafen sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio.
Me yana komawa ciki fa ana ji a waje. Na ji wani abu yana playing a wajenka.
Ana?
Yana fita fa.
Ban ji ba, ban sani ba, na gani na gyara.
Internet that keeps all your business connections seamless. You also enjoy 24/7 dedicated care lines. Contact Airtel Business at ng.airtel.com today. Airtel, the smartphone network.
Musa, me kake nema a cikin kicin?
Masoyiyata, ina son cokali in sha magani.
Masoyi na, ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, yi amfani da comics ma duk kaikai ta. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi yana kulele ka sha. Aha, na samu sauƙi yanzu. Ina son comics. Comics, kamfanin Orange Drugs Limited ne ke kasuwanci da dilanci ta.
Duba Smart ga nan ya turo ya.
In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
Alhamdulillah. A jiya Litinin ne hukumar kula da yanayi ta ƙasa ne mai ta ce za a samu mamakon ruwan sama da ka iya haifar da ambaliya a nan jihar Kano da ma wasu jihohin ƙasar nan. An dai fara ganin alamun yanayin bayan aka tashi da mamakon ruwan sama a yau Talata da tuni ya yi sanadiyar rushewar gidaje da dama. Wakiliyarmu Aisha Bala ta yi duba kan lamarin, ga rahoton da ta haɗa.
Ke da hukumar kula da yanayi ta ƙasa NiMet ta fitar a jiya Litinin yana nuna cewa wasu daga cikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ciki har da Najeriya, za su fuskanci kaɗawar wata iska da ba a saba ganin irinta ba daga yau Talata har zuwa Alhamis. A cewar NiMet, yanayin zai iya zuwa da mamakon ruwan sama wanda ka iya haddasa ambaliyar ruwa da iska mai ƙarfi. Iskar, wadda za ta taso daga ƙasar Chadi, za ta ratsa ta arewacin Najeriya ta buga har zuwa ƙasar Senegal. Hasashen ya ce ruwan saman zai haifar da mummunan yanayi na ambaliya a yankuna na yammacin Afirka. Hukumar ta NiMet ta ƙara da cewa jihar Kano na cikin jihohin da ake sa ran za su fuskanci ambaliyar. Baya ga jihar Kano sai kuma Bauchi da Katsina da Zamfara Kaduna da Kebbi da Sokoto da kuma jihar Neja. NIMET ta ce a gobe Laraba jihar Zamfara da Kebbi da wani ɓangare na Sokoto za su samu ruwan sama mai ƙarfi da iska. Sannan a ranar Alhamis ana sa ran lamarin zai shafi jihar Taraba da Filato da ɓangaren kudu wajen Enugu da kuma jihar Legas. Haka kuma hukumar ta ce ana samun wannan yanayi ne sakamakon sauye-sauye na damuna. Yawanci a farkon damuna ruwan na zuwa babu ƙarfi, sannan hankali ya ƙaru zuwa ƙarshen damuna. A yanzu dai abin fargabar a nan Kano shine yadda ruwan zai haifar da rushewar hanyoyi, gidaje sakamakon tushewar magudanar ruwa. To kowane irin mataki mutane za su ɗauka don kaucewa afkuwar ambaliyar ruwan da ake hasashen samu? Ga ra'ayoyin jama'a.
A'a, wallahi ban san da wannan batu ba gaskiya. Gaskiya mun fara ganin alama tun da dai gashi tun jiya aikin ruwan nan har yanzu. A'a, da ido na dai ban gani ba, amma na ji kamar suna cewa na wajen gidan kwari ruwan nan yayi yawa, wasu unguwannin yayi yawa haka. To, shiri dai guda ɗaya ne. Na farko, hanyoyin ruwa inda ledoji da yaye-yaye suka toshe a je a buɗe.
Ina samu wannan ruwa wani ana ruwa tun safe ake ruwa tun dare har yanzu ga shi har yanzu ana yin sa. Shawarar da zan bayar game da kwatoci da ake zuba shara a cikin su, ya kamata duk kowane ɓangare da aka san ana zubar da shara, ya kamata duk wanda ya san kwatarsa ta toshe ya ga ya yaye ta, a daina zubar da shara ko ina.
Yanzu to wannan ruwan ma ban san zuwa iya inda daga inda ya fara ba, zai iya tsallaka zuwa can wajen Katsina da sauran jihohi da suke gefen Kano da sauransu. To ina shawarar da yake ba jama'a su ne cewa lallai su kiyaye magudanan ruwan su, musamman leda, saboda leda ita take toshe magudanan ruwa sosai yawanci a ɓangaren jihar Kano da sauransu.
Da fatan jama'a za su faɗaka su kuma kare kansu daga faɗawa cikin matsala sakamakon ambaliyar ruwan da aka ce za a samu. Aisha Sani Bala, Freedom Radio.
To yayin da hukumar kula da yanayin ta ƙasa NIMET ta ce ta yi hasashen samun ruwa da ambaliya a nan Kano da ma wasu sassan ƙasar nan. An zaka muna tare da Farfesa Adamu Idris Tanko, tsohon mataimakin shugaban Jami'ar Bayero da ke nan Kano, kuma masani ne a tsangayar al'amuran da suka shafi al'amuran ƙasa da muhalli a Jami'ar ta Bayero da ke Kano. Farfesa, mu ne maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Farfesa, kaji wannan rahoto da ita hukumar NIMET ta yi hasashen wannan ruwa da kuma ambaliya a nan Kano da wasu sassan jihohin ƙasar nan. Kuma gashi an waye gari da wannan hasashen da suke ya fara zama gaskiya, don yau ɗin gashi yadda aka wuni. Profesa, wannan hasashe da NIMET ta fara, me hakan yake nufi?
To alhamdulillahi, wato wannan yana nuni da cewa mu a ƙasar nan mun fara rayuwa daidai da yadda sauran manyan ƙasashe na duniya suke, inda za a hangi yanayi da ke tahowa, a iya yin hasashe, kuma hasashen ya zama cewa ya zama gaskiya. Manyan ƙasashe na duniya, ga mutane da suke ziyarce-ziyarce ƙasashen duniya, an san cewa idan ka farka da safe gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da sai ka saurara, wato hasashen yanayin yinin. Domin shi zai nuni da irin fita ma da za ka yi, wacce sutura za ka sa, me za ka ɗauka, ina za ka je, ina za ka dosa, yaushe za ka. To waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasashen duniya manya, gaskiya mu ma muna ganin cewa wannan hukuma tamu ta fara samar da wannan. Domin idan aka lura cikin 'yan shekarun nan, duk kusan farkon shekara sai an kira manoma, an kira manazarta, an kira sauran jama'a ta da ke ƙasar nan. Za a ga manya-manyan mutane tun daga minista, ministoci da sauran jama'ar ƙasa, an yi musu nuni na yaya ake ganin yanayin wannan shekara zai kasance, a yanayin damuna musamman, yaya zai shafi harkar noma, yaya zai shafi harkar samar da abinci, yaya zai shafi harkar wannan ambaliyar ruwa, manyan rafukanmu da sauransu. Duka ana mana nuni na cewa me zai gudana. To waɗannan abubuwa ne gaskiya suka nuni cewa mu ma a yanzu mun fara samun wannan ma'aikata tana aikinta daidai da ya kamata a ce ta yi.
To amma Profesa, da yake shi wannan hasashe da aka tabbatar ɗin, mu a wurinmu, musamman al'ummar jihar Kano, zai zama kamar baƙon abu ne a wurinmu. Ba mu saba jin ana fitar da irin waɗannan bayanai a ce to ga abu kaza zai faru nan gaba ba. Wannan baka ganin zai kuma ruɗa al'umma?
To a gaskiya babu ruɗi, kamar shekarun da suka fara, ina ji kamar shekara ya kai 4 zuwa 5, haka ya taɓa faruwa.
Mutane suka dinga jin cewa kamar almara ne, kamar yadda aka nuna cewa wai suna ji kamar almara ne. Daga baya ya kasance ya zama na gaskiya cewa ba almara ba ne. Kuma tun daga wannan lokuta na san manoma musamman sun sha tuntuɓar mu na domin suna bibiyar irin wannan nazari da aka yi, a yi nuni da me zai faru. To kaga mutane sun fara yarda, don na san akwai shekarar da aka fara wajen shekara 5 na shigo wannan gida na yi bayani akan irin wannan hasashe da aka yi na wannan shekara. Mutane daga baya suka yi ta waya cewa sun ga wannan abin da aka faɗa, kuma suna ganin cewa ya tallafa musu na yadda suka gudanar da ayyukansu na gona. To, wannan abubuwa ne da ake ganin cewa yau da gobe zai shiga jikin mutane, ya zama cewa mun fara gasgata abubuwan da muke ji na dangane da yanayi, na dangane da dukkan ayyuka ma na da muke ji a rediyo. Don da ka san idan aka ji abu sai ana ganin kamar cewa kawai an faɗa ne, almajirar zuwa zai ya wuce.
An faɗa ne, Haka.
Eh, sai ana ganin cewa duk abin da aka faɗa, tunda gaskiya nazari ne, ilimi ne wanda Ubangiji ya nuna mana cewa, Annabi ya nuna mana cewa mu je ko ina mu nema, kuma ilimi ne da manazarta kullum suke bibiya a kai a ƙasashen duniya, kuma ya zo gare mu, mutanenmu sun fara yin wannan al'amari.
Haka. Profesa, idan muka kalli rahoton ya ce wata iska ce za ta taso daga yammacin Afirka ta gangaro ta shigo nan arewacin yawa, arewacin Najeriya ta fita.
Haka yake. Tun daga Chadi har ta wuce haka yake. Eh.
Ita wannan iska da ta zo, wai yanayi ne ya sa ta zo haka da ƙarfi ko kuma dama ta saba zuwa?
Eh, ga yanayi ne gaskiya, kuma yanayi musamman cikin 'yan shekarun nan da ake ta batun juyin yanayi, ana ganin iska takan zo da nata, domin ka fahimci yanayi shine ka fahimci tafiyar iska. Wata iskar takan zo duk nau'in da ta ɗauko daga inda ta taho da wannan nau'i take tafiya, domin kaman ita ma iska kamar jiki ce, idan ta taho tana tahowa duk yadda yanayin jikinta yake haka take shigowa cikin jama'a. Daga inda ta taso ana ganin ta taso ne daga inda akwai iska tana da ƙarfi kuma tana tafe da ruwa, tana tafe da yanayi mai da zai iya ɗiban ruwa yana tafiya da shi. So wannan idan ka ga yadda manyan ƙasashen duniya yanzu suke ta koke, kamar kwanan nan kaga an yi irin yanayi duk da ba irin namu ba ne, wannan da aka samu na America, wanda za ka ga yana zuwa da guguwa ya ɗauki gidaje, ya ɗauke motoci, ya cire bishiya, ya yi gaba da su.
Haka.
To kaga mu ma mun fara samun wannan, wanda ana ganin cewa tuntuni manazarta sun yi nuni da irin wannan zai iya faruwa, domin yadda ake ta wannan batu na canjin yanayi, ana ganin wannan canjin yanayi mu ma ya shafe mu, ba abu ne da kawai muke ganin manyan ƙasashen duniya su suna kuka ne fiye da namu ko kuma kafin namu, saboda su suna da abubuwan da suke dogon hange. Mu ma su me zai samu cikin lokaci mai tsayi.
Su fahimci me zai same su.
Mu kuma mun fara mu ma hangen namu, tunda mu za ka ga yanzu muna yin har kaman wajen kwana 3 zuwa 4 a yi hasashe a ga me zai faru a cikin wannan kwanaki.
Wai Profesa, mutane kullum kuna ta bayani ko masana kuna cewa canjin yanayi, canjin yanayi, mai canjin yanayi nan?
To alhamdulillahi, al'amari ne na abin da ka saba gani, sai kana ganin ana samun canji daga wannan abin da ka saba gani.
Haka.
Musamman ga yanayi, za ka ga mun saba samun yanayin zafi na cikin watanni 3 ko 4 ko 5, sai ka ga lokacin yana saɓawa da wanda aka saba, ko kuma mun saba samun yanayin ruwan sama a cikin wata 4 ko 5 a shekara, sai ka ga lokacin ko yana ƙanƙancewa ko kuma yana ƙara faɗaɗa. To kaga yana canzawa ne daga yadda aka sani da zuwa wani yanayi na daban wanda ba sani ba.
Zuwa wani yanayi daban.
To waɗannan abubuwan su ne suke ta maganar canjin yanayi. Shi kuma yanayi gaskiya shi yake gudanar da kusan rayuwar mu gaba ɗaya. Inda idan ka duba, in kana batun abincin da zaka ci, suturar da zaka sa, inda zaka je, gini da zaka yi, kusan ba abin da yanayi bai taɓa ba.
Haka.
Tunda in ka ga ginin da mu muke yi da ginin da wasu suke yi da suke samun ruwa ko wurin da ake samun iska yana da bambanci. Rigar da kake sa, abincin da kake ci, duka yana da bambanci. So yanayi ya shafi kusan dukkan al'amuran da muke da muke gudanarwa, kuma abu ne da kodayaushe shi yake nuni da me zai je ya zo a rayuwar ɗan adam.
To Professor, yanzu a bayanin da kai, kamar idan na fahimci akwai wani sauyin yanayi da mu al'umma a Kano ba mu saba ganin irinsa ba yanzu ya zo mana.
Haka yake.
Wanda a da ba haka muke gani Yanzu kuma wani sabon al'amari ne ya taso.
Ba haka muke gani ba. Ƙwarai da gaske.
An tsinci kai kenan a cikin wani al'amari na daban.
Na daban.
To ya kamata a yi?
To a duk da yayin da aka sami irin waɗannan abubuwan, sai a lura da wanne irin yanayi ya zo mana. Misali, yanzu kaga lokacin damuna ne, sai muka tsinci kanmu a lokacin da akan samu ruwa kusan yini guda. Tunda yau idan ka ɗauki yau tun jiya da daddare, ina ji wajen 12n dare muke ake ruwa. Kuma ina ji har yanzu ba wai ya tsaya ba ne.
Bai tsaya ba.
To kaga idan ka samu kanka cikin wannan yanayi, sai ka ga suturar ka ya kamata ya zama na cewa zai shigo da wani yanayi ne na sanyi. Ka guje wannan, ya kamata suturar ka ma ya zama ta canza. Wanda mu saba ɗaukar lema ba, ya zama cewa mun iya riƙe lema. Ba mu saba tafiya da rigar ruwa ba, ya zama cewa mun saba sa rigar ruwa. Yaranmu ya zama mun killace su. Ya zama cewa an tabbatar cewa mun guji duka abin da zai kawo yanayin da za a ce yau yanayi ya sa mutum ya kwanta. Sannan kamar yadda muka yi ta ji a bakin mutane, na ji daɗi yadda kowa yake ganin cewa ya kamata mu lura da muhallinmu. Magudanan ruwa ya zama cewa ba mu ba su sun cuccushe ba. To kaga waɗannan duk magudanan ruwanmu na cikin gari da na gefen gari da na unguwanninmu, ya kamata a ce mun yi wani hoɓɓasa da muka gyara su, muka buɗe ruwa ya samu hanyar da zai tafi. Sannan manya-manyan rafukanmu su ma hukumomi ya kamata a ce sun yi wani abu. Ya zama na cewa duk waɗanda suke zuwa su ce yau sun yi gini ko sun ci hanyar ruwa, ya zama cewa wannan ba a ci bari ya ci gaba ba. Domin yanzu zaka ga ko a cikin garin nan akwai gurare da yawa mun rurrufe kududdufai, amma kuma ba a fitar da magudanar ruwa ba. To sai ka ga wani abu ne. Su ya kamata a yi, ya zama na cewa inda ruwa yake da kududdufi ne, a yi mar hanyar ruwa da ruwan zai wuce.
Inda ruwa zai dinga gangarewa.
Yawa, ya gangare ya wuce. Amma in dai an bar gurin a haka, gaskiya sai ya zamana cewa sai an samu wani abu na ɓacin rai.
To Professor, mu ɗan koma baya kaɗan, kai wata magana ta ja hankali na. Cewar yanzu mun tsinci wani yanayi da ya kamata mu dinga riƙe wasu abubuwa ko canja kaya. Mu a nan jihar Kano mukan ji ana cewa a jihar Lagos da wasu jihohi da kudu, inda yanayin damuna ya zo suna rayuwa ko ba ruwa mutum zai fita da lema da shirin ruwa. Kenan mu ma a Kano mun tsinci kanmu a irin wannan yanayin kenan?
Mu ma in dai canjin yanayin ya nuna cewa za a samu ruwa mai yawa fiye da yadda muka saba samu, to kaga sai mun shiga wannan. Idan kuma canjin ya nuna cewa za mu samu ƙeƙashewar gari ne fiye da yadda muka saba samu, sai mun lura zafi ne, to shi ma sai ya zama cewa sai mun canza yanayin rayuwarmu. Domin duk yadda yanayi ya canza, to mu ma sai mun canza yanayin rayuwa. Kamar yadda muke faɗi, yanayi shi ke gudanar da rayuwarmu gaskiya a koyaushe. So in dai har wannan yanayi na damuna na ruwa mai yawa zai ci gaba da samuwa, gaskiya sai mun canza, sai mun ga wane irin tufafi muke sawa, yaya muke gudanar da rayuwarmu. Takalmin ruwa za ka ga a nan gurin ba a nan garin gaskiya ba abu ne da yake mun saba sa shi ba. Sai mun koma muna sa irin waɗannan ma muna fita. Yanzu da kaga yau yinin yau, gaskiya duk wanda bai yi shiga da za ta kare shi da yanayin yau ba, gaskiya yau ya ji cewa ba daɗi.
Sanyi ba. Haka.
Eh, to musamman wannan ya sami yara. Yau an yi sa'a yara suna makaranta, suna gida ne, ba su ba makaranta. Inda ranar makaranta ce gaskiya yau da yau yara da yawa ƙarshen sai sun kamu da mura.
Haka.
To da kaga ya zama matsala kenan.
Professor, a nan Kano muna da unguwanni sababbi.
Haka yake.
Waɗanda a yanzu ana ruwa kafin ma a shiga irin wannan zaka ga shigar su tana zama barazana ko matsala.
Matsala, haka yake.
Kuma sai aka tsinci kai a irin wannan yanayi. To su kuma irin waɗannan mutane da suka tsinci kansu a nan ya za su yi?
To a shi al'amarin unguwanni irin waɗannan, gaskiya tuntuni mun yi nuni ga su hukumomi, ya kamata ya zamana cewa wannan yanayi da muka tsinci kanmu na cewa mutane ne suke yanke wa kansu ina za su gyara, yau ina za su buɗa su yi sabuwar unguwa, sai hukumomi sun shiga. Kuma muna da hukuma ta tsara birane da muhalli, ya zamana cewa duk inda aka yi gwamnati ya zamana ita ta karɓi wannan.
Kamar da suke kira shi acquisition. Gwamnati ya kamata ya acquisition sai ta raba wa jama'a. Maimakon ya zama da cewa ni ne mai gona kawai ina so na mai da gurin birni, saboda haka ni zan sai da gona, ni zan sai da filaye a cikin gona ta.
Kamar awon yanka awon igiya da ake yanka filaye.
Kamar awon igiya, yawwa. To wannan sai mun kauce wannan in dai muna so mu tsara birninmu, mu ji daɗin shiga duk inda muka ga dama mu shiga, ya zama da cewa an fitar da hanyar magudanar ruwa, ya zama da cewa an fitar da hanya titi na unguwanni. To duk waɗannan abubuwa sai fa mun dawo mun koma mu ma mun fara bin turba da ya kamata gaskiya a ce an tsara birni.
Kenan yin filaye awon igiya na taimakawa wajen lalata al'umma muhalli.
A ƙwarai. Ai ƙwarai da gaske, awon igiya gaskiya duka guri da aka samu ci gaba gaskiya ba awon igiya ba abin yi ba ne.
To gashi mun shigo wannan yanayi na abin na wannan ruwa. Mu yanzu a nan Kano za mu iya cewa kenan mun faɗa halin ha'ula'i tunda ba mu saba ba.
Eto, jama'a dai gaskiya bai kamata a ce mun kai ga wannan yanayi ba. Ya kamata a ce abu ne da yake kusan ana samu, amma ba wai a same shi ya zama da cewa ya tsawaita ba. Wannan abubuwan da kake na duk lokacin da ya zo ya kamata a ce shi kaɗan tsawaita. Yadda mu kula da muhallinmu, mu kula da jikinmu, mu kula da yadda muke tsara biranenmu kamar su hukumomi, mu kula da dukkan yadda muke gyara magudanan ruwa da sauransu. Waɗannan abubuwa sai mun riƙe su. Ya zama da cewa mun kiyaye lafiyarmu ko mun kiyaye lafiyar muhallinmu. Wannan manyan abubuwa ne da ya kamata gaskiya a yi zama da cewa suna jikinmu, ba kuma abu ne da za mu yi na ɗan lokaci ɗan ƙanƙani ba kuma ya zama da cewa mun saki. Duk lokacin da aka zo ga yanayi irin wannan ya zama da cewa ya zama a jikinmu.
To a ƙarshe Professor, ga yanayi da aka tsinci kai, wace shawara za ka ba al'umma?
To shawarar da ke da shi kamar da a cikin rahoton da aka sa za ka ji jama'a suna ta magana. Kaga mun yi zancen yadda za ka kare kanka, kai kanka, lafiyarka babban al'amari ne.
Haka.
Sannan gidajenmu ya kamata gidaje yanzu dai kamar yadda muka taso, yanayin da muka taso shine da muna da sorarraki.
Haka.
Za ka ga soro a gyara shi a tabbatar cewa an wannan. So yanzu yawanci gidajenmu ba soro ba ne, duk da cewa muna da su har yanzu a cikin gari. Ya zama cewa to duka gidajen da suke da soro ya zama cewa an tabbatar cewa indararansu yana da kyau kuma ruwa yana sauka.
Haka.
Sannan ya zama cewa magudanan ruwa da ke unguwanni an gyara su, an cire duka abin da zai cushe wannan magudanar ruwa. Sannan ya zama cewa mu a kan kanmu ya zama shigar mu mun nuna mun gyara shigar mu, mun shiga yanayi wanda za mu samar da ɗumi a jikinmu. Yaran mu mu hane su shiga cikin yanayin sanyi da ruwa da sauransu.
Danshi.
Sannan waɗannan dai su ne manyan abubuwa gaskiya da ya kamata a ce mun yi.
Matakai da ya kamata a ɗauka. To Professor, muna godiya da ka samu ka shigo cikin wannan zaure namu.
To alhamdulillahi, na gode matuƙa.
To da wannan kuma muka kawo ƙarshen labaran Mu Leƙa Mu Gano na wannan dare. A madadin kowa da kowa, sunana Muktar Yahaya Usman nake cewa mu kwana lafiya.